To, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. Kamun mu tafi dai, Farfesa na mana bayani akan yadda cutan kan yaɗu tsakankanin mutane, musamman ga ita mace mai juna biyu. Dalili kuma saboda yadda yanayin garkuwan jikin nata yake da kuma sauran mutane dai da sukan iya kamu, musamman masu ƙanjamau. To, za mu so Farfesa ya mana bayani, duk da dai ka riga ka ce ba lallai ba ne don mutum na kiwon ko kuma na da mage, magen na ɗauke da wannan ƙwayan cuta. To, ko akwai abin da ya kamata mutum ya yi ma mage, ko idan magen ya kamu akwai maganin da za a iya baiwa magen, ko ita mace mai juna biyu idan ta kamu akwai maganin da za a iya ba ta ta sha idan har an gano da cewa akwai ƙwayan cutan?
Yawa. Bari mu fara da ita mage.
Na'am.
Kamar yadda na yi bayani can baya, da wuya ka ga alamun wannan cutar ko kuma ka ga alamu ka ce wannan cutar ce a kyanwa. Abin da adda muhimmanci shine dai a kula da su. Idan suka nuna alamomi na rashin lafiya, sai a kai su, akwai asibitin dabbobi, a kai su a duba su, a ba su magani. Duka dabbar da mutane ke alaƙa da su ko suke ci, ya kamata a kula da lahiyarsu. So a kyanwa ba wani magani na musamman da ake ba su. Idan dai aka ɗibi kashin aka ga cutar, to a lokacin ne za a ba da magani, amma ba don za ta nuna alamu ba.
Alam. Na'am.
Ana bayarwa don wannan ƙwayoyin cutar da kuma wasu daban. Na ɗaya kenan. A kuma mutane, kamar yadda na ce, waɗanda garkuwar jikinsu ba ta canza ba, ma'ana immunocompetent, garkuwar jikin ba ta karaya ba, da yawa su ma cutar ba ta tasiri, ta ɗan shiga za ta fita.
Na'am. Bata karya ba, na'am.
Abin da ake kira da turanci self-limiting disease. So yana ɗaya daga cikin cututtukan da ake cewa self-limiting. Ya ɗan shiga kamar mura misali.
Na'am.
In ka sha magani ka rage 'yan kwanakin, in baka sha ba za ta ɗan lokaci, amma dai insha Allahu daga baya za ta fita.
Za a samu waraka.
To haka cutar take. To amma ga mace mai juna biyu dole a kula kar cutar ta shiga. In ta riga ta shiga kuma an gwada cewa matar tana da wannan cutar, to akwai abin nan na cewa cutar za ta shiga ga yaron. Shi kuma idan aka gwada akwai ƙwayoyi, akwai magunguna da ake bayarwa bayan ko lokacin da tana da ciki ɗin ko kuma bayan an haifi
Shi jariri.
shi jaririn. Akwai magungunan da ake bayarwa a asibiti. Amma dole sai an tantance. Ɗaya daga cikin bayanin da zan so in yi shine ba toxoplasmosis kaɗai ke kawo haihuwar yara waɗanda siffarsu za ta caccanza ba.
Can.
Kamar yadda na yi bayani, wani lokaci za a samu ƙaton kai a ce megalocephaly, microcephaly, ɗan ƙaramin kai da dai sauransu.
Kai. Wasu ƙaramin kai.
To ba wannan cutar kaɗai ke jawowa ba. Akwai a asibiti abin da ake kira a turance TORCH.
Na'am.
Toxoplasmosis, rubella, cytomegalo, wasu cututtuka ne da aka haɗa waɗanda suna da wannan alaƙa na jawo canza siffa ta jarirai.
Suka ne haɗe. Na'am.
So don haka sai an bincika an gano wannan toxoplasmosis ne ko waɗancan ƙwayoyin cutar ne.
Ko waɗancan. Na'am.
Abin da ke da muhimmanci shine kariya. Amma akwai magungunan da ake bayarwa idan aka gwada aka gano eh wannan cutar ce.
To, idan mace da ke da juna biyu, misali kamar bayan ta haihu, wurin shayarwa haka, shayar da shi jariri kenan nono, ko akan sami cutan ta hanyar shayarwa in har maybe bayan da ta ɗau cikin cutan bai kai ga samun yaron ba sai da ta haihu, wurin shayarwa akan?
A'a, mace ba ta sa ma jaririnta cutar ta shayarwa. Akwai bayanin da ya kamata in ƙara yi. Na yi magana na kyanwa, na yi na masu mai juna biyu, mun yi magana masu garkuwar jikinsu yawa.
Garkuwar jiki wadda ta karya.
To banda waɗannan akwai kuma cutar da ita wannan cutar tana iya shafuwar idanu. A turanci ana kiranta ocular toxoplasmosis. Ita ma sai ta kawo yanayi na rashin gani da sauransu.
Likitoci na mutane waɗanda ke da alaƙa da idanu sun san da wannan cutar. Su ma idan aka gano ana ba da magunguna. Fanni na masu abin nan ƙanjamau su kuma idan ta shiga takan jawo wata cuta da ake kira toxoplasmic encephalopathy, ma'ana cutar tana taɓa ƙwaƙwalwa.
Na'am.
Tana taɓa ƙwaƙwalwa. Sannan yanzu haka ma an gano tana da alaƙa da wata cuta kuma a mutane da ake kira schizophrenia.
To.
So a dai kula shi ne ke da muhimmanci.
Na'am.
Yawwa, saboda akwai matsala ta gano ita wannan cutar saboda sinadarin da ake amfani da shi bai yawaita ba wurin bincike. Don haka ya kamata a kula. Amma ƙasashe da dama da ke da hali suna akai-akai suna gano waɗannan cututtuka ɗin.
To la'akari da yadda ka yi mana bayani tun farko abin da ya shafi irin gidaje da suna da ɗan inda suke shuke-shuke kamar na aleho da sauransu. Mun san shi nama tafasa shi ko kuma dafa shi ƙwarai yana iya kawar da wannan ƙwayan cutan. To idan muka diba ga irin wannan ɗan garden ɗin da ake yi baya inda ake shuka aleho da waɗansu kayan marmari haka na gida inda massa kan iya je ya yi kashi. To idan da wannan kuma akan yi amfani da shi a gida, akwai matakin da za a ɗauka domin kariya ta yadda ba za a samu ba daga
To wanke vegetables kenan ko da turanci kayan lambu.
vegetables, irin su aleho, Kayan lambu, na'am.
A wanke shi sosai shine abin da ya kamata. Sannan ko da babu maganar toxoplasmosis, tsaftace dai don ba su kaɗai ne za su iya za a iya samu a kayan lambu mai datti ba.
Na'am. Kayan lambu ba. Na'am.
Akwai ƙwayoyin cuta da dama, wasu daga karnai ne ba daga kyanwa ba, da wasu kuma ma daga shanu ko don haka dai wanke shi ɗin shine yafi.
Na'am.
Sannan wasu suna amfani da abin da ake kira vinegar. Vinegar yana taimakawa sosai wajen tsaftace waɗannan kayan lambu ɗin.
Waɗannan. To akwai kuma abin da mutane kan gani wanda ke da alaƙa da gashin mage, ta yadda waƴansu suna ganin da cewar akwai wani abu da ke tattare da shi idan mutum ya haɗiye ko ya shaƙa, yakan kai mutum ga wani yanayi na tari na tsawon lokaci har mutum ya zo yana rashin lafiya dai haka na tsawon lokaci.
Na'am.
Duk da dai baya cikin abin da muke tattaunawa na toxoplasmosis, amma tunda dai yana da alaƙa da mage, ba mu sani ba ko akwai wani abu da ke tattare da shi gashin magen.
Ba wani abu, illa dai a dama a kimiyyance mun san wasu abun nan na dabbobi, sashe na dabbobi ko na plants, itatuwa da sauransu, idan ka shaƙa ko sun taɓa jikinka, jikinka na iya reacting, abin da ake kira allergy.
Itatuwa.
To akwai wannan musamman a gashi na kyanwa. Kamar yadda ake gani a cin naman akuya. Wasu da dama har dai Fulani na wajen nan wajen Sokoto da sauransu ba za su ci naman akuya ba.
Na'am, eh. Akuya ba.
Ainihi an gano cewa da yawansu suna samun wannan allergy jikinsu, sai a samu samiha da ƙaiƙayi da sauransu. Amma ba wai dukansu ne da ba su ci za su iya su samu, illa dai tsoron haka ɗin ko kuma na tashi a gida ba a ci, ni ma ba zan ci ba, amma ba kowa ba ne.
Za su so kada in an ci a kamu ba zan ci.
To yawanci dama abin da ke faruwa ga gashin kyanwa kenan, ba wani abu ba ne. Of course abin nan gashi, narke gashi yana da wuya. So da yawa yadda ka ci shi haka za ka fitar da shi.
Haka za fi
To in ka shaƙa ma kana iya ka yi ta tari ko ka yi ta atishawa ko kuma ya je ya samu wani cikin huhunka ya tsaya, sai a samu pneumonia. In ban da wannan ba wani abu na musamman da ke ga gashin kyanwa.
yake da. Na'am. To idan muka diba ta wani sashen kuma banda shi wannan shi ƙwayan cutan na toxoplasma, akwai waɗansu cututtuka kuma a taƙaice wanda ɗan adam kan iya ɗauka daga shi massa, tunda in muka duba yanzu yara masu da kan so su yi wasa da mage, su wurga shi nan, su yi kaza, su yi wannan da wannan, Da shi, ko kuma manya ma masu alaƙa da shi mussa haka, masu wasa da shi. Duk da dai mun san mussa kuma idan ta yi kashi takan yi ƙoƙari ta share wurin da harshenta har ta tabbatar ta ida, sannan ta tafi. Bayan ta yi gina kenan sai ta share, sai ta yi tafiyanta. To wurin riƙe su da sauransu, kusan kenan zai kyautu mutum idan ya gama wasa da su ko wani abu ya wanke hannunsa, tunda bai iya sanin.
Eh, ko yara ko manya ma ya kamata, kowace dabba ya kamata idan ka ƙare al'amarinka da ita sai ka
Wanke hannu.
Wanke hannu. Akwai cututtuka ɗin kila can in Allah ya ba mu iko daga baya za mu yi magana wasu ƙwayoyin cuta waɗanda su ma ana samun su ne ta kashin kyanwa da kuma karnuka. Amma dai abin da ke da tasiri ko kuma abin da ya kamata a bada shawara shine tsafta. Bai hana a ɗauki kyanwa ba ko wasa da ita, amma dai idan aka ƙare a wanke, a tabbatar da an wanke hannu.
Waɗannan cututtuka, duk da dai ba bayyana su ba za a yi ɗin a zaman nan namu na yau. Kamar waɗannan da ka ambata, TORCH kenan, wanda suke da kusan kamar su huɗu zuwa biyar a haɗe a gu ɗaya. Waɗansunsu viruses ne, waɗansunsu kuma bai yiwu a same su misali ta kashin mage haka su ko?
Su dama cututtuka ne waɗanda ake gani kawai a mutane, ba cututtuka ne da ake ɗauka daga dabbobi ba. In dai ka cire ita wannan toxoplasmosis, sauran rubella, cytomegalovirus suna da dama waɗanda su kansu suna ba da alamu na canjin siffa ta jarirai idan suka shigi mace.
To, yanzu ga wanda suka kamu, idan aka tashi kamar binciken ƙwayan cutan, tunda shi kyanwa mun san ana iya ɗaukan kashin shi a bincika. Ga shi ɗan adam shi nashi menene za a iya amfani da shi wurin bincike gano da cewa ya kamu da
Yauwa, ya danganta. Yanzu akwai ultrasound da ake yi, hoto.
Scanning kenan.
Scan, ultrasound scan. So ana iya gani idan siffar da aka sani ta jariri ta canza, daga ultrasound ana iya ganewa. Na ɗaya kenan. Na biyu, idan kuma idanu ne, su ma akan ɗauki hoto kuma za a gane idan akwai wannan ƙwayar cutar. Sannan idan wanda abin ya shafa kila mai ƙanjamau ne, ko kuma don ba ƙanjamau kawai ke abun gan ke shafuwar garkuwar jiki ba. Mun yi bayani mai kansa wanda ake amfani da wasu waɗannan ƙwayoyin magunguna sukan saukar da garkuwa. To idan haka ta faru, su ma aka ga an alamun matsala ta ƙwaƙwalwa, aka ɗauki jini aka gwada, ana iya danganta su. So ya danganta daga wane ne abin ya shafa kamin a san wane gwaji ne za a yi.
Kusan watakila ana iya ɗaukan jini kenan?
Ana iya ɗiban jini, ana iya ɗiban jini, ana iya ɗiban, akwai wasu sinadari na ruwa cikin idanu ana iya a ɗiba da sauransu.
Mace mai ciki ita kuma?
Ita ma jini ake ɗiba.
Ba ya ɗiba wani abu daga?
A'a, banda hoto dai sai jini.
Sai jini.
Na'am.
Na'am. To idan aka tabbatar da cutan kuma aka samu, musamman ga mage da kuma sauran dabbobi wanda sukan iya yaɗa cutan, su irin su rago da su tunkiya da sauransu, su akwai maganin da za a iya ba su in har an ɗau kashin su aka tabbatar da suna da shi, ko su ma haka za a ƙyale su da sun yi su?
Ba su da ƙwayoyin cuta a kashi. Kyanwa ce kawai ke da waɗannan ƙwayaƙwan na cutar a cikin kashinta. Duk sauran sai dai a cikin jiki, abin da ake kira tissues.
Tsoka kenan.
A cikin tsokar jiki ko idanu ko ƙwaƙwalwa, a cikinsu ne ake samu. Amma kyanwa ce kawai za a ɗauki ƙwayar cutar daga cikin kashinta.
Ka yi mana bayani da kaman ciwon ido wanda ke da alaƙa da kaman kamuwa da cutan. Ko yana da alaƙa da abin da Hausawa ke kira ko harare garke, mutum na kallon ga idon mutum kanka amma dai shi can wani wuri yake kallo?
Ba mu sani ba ko wannan cuta ce can daban.
Wannan kuma wata cuta ce daban, Eh, ba toxoplasmosis ba.
Toxoplasmosis ba ce. To, alhamdulillahi, kusan dai cutar dai na san dole ne mutum ya yi taka tsantsan wurin kariya da kuma kula da mage, musamman kamar yadda kai bayani, ya zama ana kai su, ana kula da su wurin yi musu allurai ko wani abu haka idan ba su da lafiya, kamar yadda mutum ke kula da kanshi. Tunda mage an santa da cewar tana da tsafta, idan aka lura Tana son jiki kuma, eh, tana son jiki kuma sosai.
Amma kuma tana son jiki. Sosai,
To idan aka fara ganin mage ta daina grooming, ta daina irin tsaftace kanta,
Yawwa, tsaftace kanta, gashin jikinta ya dan ko da Nace ba a ganin alamomi, amma ana abu alamomin da za a yi a gani bai wuce ta ɗan rage cin abinci, jikinta ya ɗan canza kala, gashin jikin, amma shi kaɗai kuma wasu cututtukan ma suna iya sa wannan.
tashi. Gashin jikin ya tashi, kawo.
Shi yasa ba za ka iya cewa wannan kyanwa tana da toxoplasmosis ba. Kuma ko kashin ka ɗauka ka ga ƙwayoyin cutan, ba wai dole ba ne duk abin da ka gani shine, bai nuna alamu. Ma'ana yadda Bature ke cewa babu clinical disease in cats in dai toxoplasmosis ne. Ma'ana babu alamomi na cutar.
Alamu da mutum zai gani ƙarara haka na cuta.
Haka.
Ba misalin irin rabies ɗin da mutum zai ga alamu.
Ba kamar rabies ba ko wani cuta wanda ya kama da shi da za a iya ɗauka daga kyanwa ɗin, misali wanda ake kira larva migrans, wanda za ka ga shi ma a mutum za ka gani, ba a kyanwa ba ko ba a kare ba. Na'am. Kila can gaba in Allah ya ba mu iko za mu yi bayani a kai.
Za To, kamun mu rufe tattaunawa akan wannan cuta na toxoplasmosis, sani ba ko akwai shawarwarin da za ka ba musamman masu ajiye wannan kyanwa ko mage a gidajensu, irin kula da ya kamata su ba su?
Shawarorin da zan bayar, na ɗaya dai ya kamata idan za ka ajiye dabbobi, tunda muna maganar kyanwa ne, idan za ka yi shawara za ka ajiye kyanwa, to ka kula da ita ta sashen abincinta da wurin kwananta da sauransu. In ka ga ba ka iyawa, bai halatta ka kawo su don ka wahal da su.
Tabbas haka.
Don addini bai yadda ba. Idan ka kawo su, ka tsaftace inda suke kwana, ka tsaftace abincin da za ka ba su, yana da muhimmanci. Ba ko kyanwa ba, har da sauran Dabbobin.
Dabbobi.
Idan mace na da juna biyu, ita ce ya kamata ta kula sosai, saboda da ita da waɗanda ke da karayar garkuwar jiki su ne yawanci cutar ke wa aibi sosai. Yawanci akan ce idan mace na da ciki kar ta yi kusa ga kashin kyanwa ko kuma ma kan ma ta yi kusa ga kyanwa.
Kyanwa,
Idan haka ɗin ta faru, abin da ake son a yi bayani a kai shine ta dai kula, don tana iya ta ɗauka.
Kula.
Har dai idan dama ba ta yi ba. Idan ta yi sau ɗaya, garkuwar jikinta ya saba kenan, ba za ta sake ba.
Shikenan garkuwan jikinta
So in dai akwai wasu a gidan, su ne za su kula da tsaftace wurin da kyanwa take ko kuma ba su abinci da sauransu. Amma bai hana mutane su ajiye kyanwa. Ba illa ga wannan. Ko wacce dabba dai ka yi shawara ka ajiye, to ka kula da ita shine shawara.
To, muna godiya da Farfesa ya mana bayani dangane da cutar da ke da alaƙa da mage, ɗaya daga ciki wanda mutum ke iya ɗauka, ma'ana toxoplasmosis kenan. Kuma idan muka koma a cikin athari na hadisan Manzo sallallahu alaihi wa sallam, inda ya yi mana bayani akan yadda mage yake, nassi ya nuna mage na daga cikin dabbobi wanda suke tawafuna ne, ma'ana tawafina, suna kusan kullum suna tare da mutum kuma suna son jiki. Kuma ya gwada mana da cewar rashin kula da dabba, musamman hadisi ya zo kan mage na rashin kula na wannan baiwa Allah da ta shiga wuta domin rashin kula da ta yi da magen da take da shi. Wannan gargaɗi ne gare mu gaba ɗaya, ya zamana muna kula da dabbobinmu, muna ba su irin kula da muke baiwa kanmu da kuma sauran mutanen da suke tare da mu na kai su wurin Likitoci masana na dabbobi domin su yi musu magani idan suka kamu da cuta ko kuma rashin lafiya. To muna yi ma shi Farfesa godiya da ya amsa gayyata tamu na wannan lokaci dangane da abin da ke da alaƙa da wannan cuta na toxoplasmosis. Da fatan idan muka gayyace shi nan gaba zai ƙara kawo mana waɗansu bayanai akan, duk da dai na ga ya ɗauko cuta da ya ambata, larva migrans ko yauwa, wanda ke da alaƙa da kusan tafiya ga jikin shi ɗan adam. To insha Allah a filin da za mu yi na gaba, in Allah ya sa yana da dama, za mu so mu sadu da shi domin ya ƙara mana bayani akan abin da ke da alaƙa da wasu cututtuka da za a ɗauka daga mage da kuma waɗansu dabbobi da muke ajewa a gida. Madadina ni Dr. Abdullahi Abdullahi Raji da shi Farfesa da muka gayyato, ma'ana shugaba na tsangayar karantar da likitan dabbobi na Jami'ar Usmanu Danfodiyo University, Professor AA Magaji, da kuma hukumar Wisal Hausa TV. Muna muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
والله خلق كل دابة من ماء فمنهم من يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على أربع. يخلق الله ما يشاء. إن الله على كل شيء قدير.